Da sallah, da fatan za a sha bukukuwan sallah lafiya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku wayannan fuskoki masu albarka da suke ƙoƙari ba dare ba rana domin kawo muku shirye-shirye masu nishadantarwa da ilmantarwa da kuma ba da tarbiyya da gyara zamantakewar al'umma a tsawon lokaci, haka zalika a watan Ramadan. Barkanmu da saduwa da ku domin taya juna murnar Idi. Wani lokaci Bahaushe kan ce sallah bikin ɗaya rana, to amma dai al'ada ta gwaji cewa Malam Bahaushe yakan ja bikin nan wata ran ma har biyar ɗin sallah, musamman Kanawa su suka san wannan zance. To a wannan zama namu,
Kana ba su cika koma kasuwa da wuri ba?
ai malam, in an je ne saboda sun tatsa mutane a cikin kwanakan goman ƙarshe, to idan suka je kasuwa ba kwastoma, to sai ka ji sun ce maka ai ranar biyar ɗin sallah zan je gidan kawu na Wudil.
A sun gama kwasa kenan.
Sun gama kwasa, sun gama kwasa, sai dai na
Ka rasa inda ka taɓo sai Wudil suna jin ka.
a to ai Wudilawan mu ma muna mu yan Gana ne fa mu. In aka kasa Gana kashi 1000 muna da gado. To yawa masu kallo, a wannan zama dai yan uwa jagororin wannan tasha, sauran abokanan aiki, manyan ma'aikata da ƙanana da suka dinga ba gudunmawa a bayan fage, da su za mu tattauna mu yi nishaɗin mu na sallah. Farko abin da za mu buɗe da shi a zaman mu na goron sallah, da yake kusan kullum ana samun sabbin masu kallo, wala Allah wani da ya kalle mu bara ko bara waccan zai iya kiran sunan sama da kaso biyu na mutane uku da suke nan, amma kuma da Allah sabon mai kallo yana kallon cewa eh gaskiya gashi ana ba da ƙoƙari, amma ba lalle ba ne ya zamanto ya san wane ko kuma ya san takamaiman ayyukan da yake Africa TV3. Da wannan za mu fara, kuma zan fara kai tsaye da hannuna na dama daga mai gayya mai aiki, wato shugaban wannan tasha mai albarka, suna, ayyukan da ake gudanarwa a tasha a taƙaice, sai kuma mu zagaya idan an gama ji, ina ganin ni sai in rufe da nawa dan almajirinsu, sai kuma mu shiga wani zango. Dakta, bismillah. Suna, gari, lambar waya. Au, na janye, banda lambar waya.
00.
A banda, na janye, na janye.
An ce wani ya faɗi lambar waya.
Na.
Wasu wani kabila ne, ba sai ya faɗa ba.
Oke, na.
Ce 00 aka ce aka rubuta ce 343. Ba sai na ƙarsa ba.
Ya kuwa ya san.
Wasu ma suna kama da mutane.
Ya kuwa ya ga.
Shi ke na gama.
To shi kenan.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sunana Habib Tijani Tahir, shugaban tashan Africa TV 3 da ke tarayyar Najeriya. Sai me?
So banda shugabancin tasha akwai ɗan aikin gabatar da shirye-shirye da dai ko da a taƙaice.
Eh, masu kallo sun sani.
Shikenan. Sun san ka a shirin fatawa, amma sun ce kuna ba da citta kai da Malam Abdulwahab. Na karasa shi ke.
Haka ne. To na gabatar da shirin fatawa da shirin mafahim tarbiyya ta gari, jari da shirin rayuwata da dai wasu shirye-shirye insha Allah ta'ala.
Na. Tarbiyya na tarbiyya ta gari na. Na'am. Na to Allah saka da alheri. Dan uwa na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Muhammad Kabir Shu'aib. Ni ne mataimaki na kusa da shugaba.
Na'am.
Barakallahu fiku.
Sa'i na ƙasa, sa'i kuma ko kuma dai ba sai an faɗi sauran mukamin ba.
La, A'a, abin wazir Sidikin ne.
Allahu akbar, to Allah saka da alheri.
Akademiya gaya mana akademiya mutane na kallon ka.
Na.
Yau sannan kuma ina taimakawa gurin ci gaban akademiya da kuma kula da ita.
Kadimiyar da Hausa mana.
Eh, akademiya.
Tsangayar.
Abin da tsangaya.
Aha.
Tsangaya ta mu ta makarantar allo, yawwa, tsangaya Afirka TV yau.
Tsangaya Afirka TV wanda ake, eh, ƙwarai da gaske, Tsangaya Afirka TV 3.
Na.
Barakallahu fikum.
Mafi kamar.
Ta uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Usman Muhammad Alhassan, sakataren gidan wannan TV mai albarka. Duk da na ga Abba Ali yana ta dariya, ban san me yake son ya ce ba.
Ce maga askoshan ya mai askoshan ake cewa ko askoshan a kotu? Objection, eh?
Ni
Objection ya mai shari'a, maga takarda. To ai maga takarda kuma ma akawu ne
Abba Ali, ni ne magatakardan tashar Africa TV 3. Duk wata takarda da za ta biyo ofishinka Abba Ali, sai ta bi daga ofishina take fita. Wannan kenan. Sannan ina gabatar da shirin Lafiya Jari. Sannan da abin da aka san dai shirin mene? A wakilin dukiya.
ko ma'aji. Da ne wannan, da ne.
Sannan sai a'a, ai duk wani abu ƙari zai zama a shi shugaba mai gayyan a kafta, duk shi zai ɗora ma kowa kamar yadda aka saba.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah taimaki ango.
Sunana Muhammad Salih Harun, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Africa TV 3, sannan kuma yaya ga Malam Rabiu.
Wanda ya gaji shirin mimbari a hannunka ba.
Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko sunana Abdullahi Umar Ganduje, amma ba gwamna ba. Yawwa, wannan Gandujen Afirka, wannan Gandujen Africa TV. Yawwa, Gandujen Africa TV ba gwamna ba. Yawwa. Yawwa, ina daga ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a Africa TV. Yawwa, farko dai ni ne mai kula da harkar electric, wato hasken wutar lantarki. Yauwa, kuma ina ɗaukar hoto kuma a cikin cameraman, wato kuma ina amsa waya in ana yin program live. Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rabiu Ibrahim Yusuf, kuma mai kula da ɗakin ko gurin watsa shirye-shirye, wato play out, wajen duk abin da kuka ga ya zo ko ya sauka, to Malam Umar sun ni suka ɗora. Sannan kuma yaya ga wannan bawan Allah da yake ta ƙoƙarin tunda muka aurar da shi yake ganin ya kamo mu. Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh? A yanzu dai na marhalatu sifir da yanzu.
Zero.
Yanzu yana Zero.
Square. Zero
Eh?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sabon higa. Yakwa, yakwa.
Sunana Mustapha Abdullahi Guru. Ni edita ne a Africa TV, sannan cameraman a Africa TV. Da fatan an yi sallah lafiya. Da Hausa. Yeah, da me nake ma?
A edita da Hausa.
Ok, edita mai tace Mai tace shirye-shirye, sannan mai ɗauke-ɗauke amma na hoto.
Hirye hirye. Ai, dariya.
Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum.
Producer.
Masu kallo. Masu kallo, muna muku barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Allah kuma ya sa a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya, a kammala su lafiya. To, sunana Zakariya Muhammad Sani, mai haɗa hoto da kuma ɗaukar hoto da kuma
Bari sai can.
To mai kuma tsara wasannin kwaikwayo da suke zuwa muku a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Da fatan kuma kun ji daɗin wannan wasan kwaikwayo da ya zo muku a wannan azumi da muka gama, zan ce ko muka aka gabatar ko. To, da fatan masu kallo za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka a kowane lokaci. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara ba ku ikon ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 a kowane lokaci.
Na'am. Ango, in ka tashi ban da gaida amarya ba a zo gaishe gaishe ba, to bismillah. Eh, ai gaskiya ne.
Ai da zan fara da ni ne sabon ango.
To bismillah. Sabon shiga ɓarawo da sallama ya ji malam Bahaushe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aliyu Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Ali. Ina ɗaya daga cikin wayanda suke kula da social media, wato kafafen sadarwa na zumunci kenan. Assalamu alaikum.
Kafafen sada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usman ya ce wai yan kunci ne.
Sunan Ahmad Ishaq Yunus Muhammad Albadani, ɗaya daga cikin ma'aikata na Africa TV 3, kuma head of IT department da kuma documentation na programs. Electronic documentation, the recording of programs.
Yawwa.
Rumbun tara adana shirye-shirye.
Yawwa, rumbun adanawa da tattara shirye-shiryen Africa TV. Sai IT department, kowa ya san IT.
Da Hausa aka ce maka.
IT?
Tasha.
Yawwa, yanar gizo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yarima.
Ni sunana Muhammad Sunusi.
Amin.
Ɗaya daga cikin ma'aikata na tashar Afirka TV 3, wanda ina ɓangaren ɗaukar hoto da kuma tacewa. Assalamu alaikum.
Na?
Yarima mai jiran chairman ɗin gwagwaran Afirka TV.
A ce ai ga chairman ɗin nan. Ai ya zo.
Shi kaɗai ne yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ne. Sunana Najib Ibrahim Gabari, ɗaya daga cikin wanda suke kula da ɓangaren social media, wato kafafen sada zumunta na wannan tasha mai albarka.
Malam Yusuf zan mai inkiya ya samu wani abu ya faɗa.
Zan yi amfani da wannan dama na yi wa ɗaukacin al'ummar musulmai da masu kallon mu da sauraron mu barka da wannan sallah da muke ciki.
Masu ba da gudunmawa wajen zaɓo shirye-shirye, kar ka manta wannan matsayin ai. To, shawara shawara yi.
Fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Injin alaikum.
Malam Umar, baka ce ai barka da sallah ba ka ce wasu sun yi wasu ba su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wani yayi? Najib yayi?
Sunana Umar Muhammad Tahir. Ni ne Senior Drive na ɓangaren Afirka TV. Duk wani mai zirga-zirga a Afirka TV ni nake yawa, ni ne nake wannan ɗin.
An yi zirga zirga
Shugaban ƙalubalantar Malam Usman Kakale kenan. Masha Allah.
A ya faɗa gaskiya, ya faɗa gaskiya. Allah taimaki Imamul Qura'i.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Habib Usman Muhammad.
Alaikum salam.
To waratil na tsaya a nan.
Na.
Da ba dan uwana Malam Yusuf yana shirin ya faɗa, to na faɗa, ya faɗa kafin na faɗa mai waratil.
Eh.
Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa a yi sallah lafiya, a yi bukukuwan sallah lafiya.
A na.
To ai tunda aka ce waratil ai kowa ya sani.
Amin amin. A in aka dawo in aka dawo zan faɗa. Mala ya taɓa wani shiri wai alƙalami ne zai magana.
Alƙalami.
Irin mu gwara suka yi ta jin alƙalami magana kawai sai dinga motsi.
To
Sai da dai su malam ɗin suka yi magana. To an ce alƙalami ke magana.
ai alƙalamin ya gama magana ai tunda dai aka karanta shi.
Au to amma fa Hausa akwai faɗi wallahi.
Ai an gama. Yawwa.
To shi. To shi. Na bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yusuf Nabahani Abdullah. Ni abokin Africa TV ne. Ina ba da saboda duka ma'aikatan gidan TV nan daga abokan karatu sai ƙannai
Senior accountant.
A ina ga
sai abokan wasa sai kuma yaran gida.
Yayi.
sai ɗalibai,
Kuma wani lokaci sukan ɗauke ni in zama musu driver inda za su je.
sai ga ɗaliban ka ga ɗaliban ka nan.
To alhamdulillah ɓangaren engineering kuma da yake ina ɗan babba su shawari akan abin da danganci engineering kuma. Jazakumullahu khaira.
Wayyakum.
Masha Allah. Mic ne wannan?
A'a.
Eh?
Bututun magana.
Bututun magana.
Bututun magana. Ko kuma lasariƙa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin wani bil za a ga idanuna kaman bacci, ka san an shagulgulan sallan nan in ka a dare saboda ba ka yi bacci ba in ka tashi sai shi sai
Yawan aikin azumi, yawan ayyukan azumi, yawa ka gani.
yawa yake azumi.
Kusan duka akwai wannan gajiya. Duka akwai wannan gajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Yan uwa, sunana Muhammad Thani Musa Magawata wanda aka fi sani da Sani Musa Magawata a aikin jarida kenan. Ni ma'aikacin Africa TV ne, ina shugabantar ɓangaren mai shirya shiri a wannan a gamayyar tashoshin Africa TV Channels wanda suka haɗa da Africa TV 1, Africa TV 2, Africa TV 3. Ni ke wakiltar wannan ɓangare gaba ɗaya. Sannan kuma na gabatar da shirye-shirye da dama, amma saboda girma ya kama wasu shirye-shirye da ake gabatarwa an ɗan taƙaita su, yanzu an mai da hankali akan shirin podcast Rumfar Africa wanda kusan sabon shiri ne wanda kuke ganinsa a koda wani lokaci, duk da muna ba da uzuri sau da yawa masu kallo shirin yana ɗan ɗaukan tsawo sosai. Yani za ka iya samun shi daga awa 1.5, awa 2, awa 3, awa 3.5. Amma abubuwan dama shi ya saɓa ma ƙa'idan gidan talabijin. Shi yasa idan aka fara maudu'i sai an dire. Da haka muna fatan insha Allah za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Na ku Sani Musa Magawata yake cewa kusance lafiya.
Mun dawo za mu ji ko akwai a masu kallon masu ra'ayin bayan sallah a maida shi live yanda za a dinga sako wayoyi.
Insha Allah. Ah, live.
A
Gaskiya ne saboda za a dinga
Saboda wayoyi, saboda tambayoyi.
Shi ka'idan shi ba waya dama.
To.
Shi yasa ya keta ka'idan gidan talabijin, shi yasa ake ganin lokutan suna da tsawo sosai akan wanda aka saba.
Gaskiya ne. To gaskiya ne. To muna godiya
Sai dai mu ringa ɗaukowa daga Facebook.
Na'am.
Muna tattauna Wanda suke
Shawarar da mutane suke tura.
Gaskiya ne.
tutturowa,
To yayi. Duba da yanayin lokaci, yan uwa masu kallo, ga kuma ana da ziyarce-ziyarce na sallah, duk da dai yanzu lokaci ne da mafi yawa an gama ziyarta, sai dai kuma yanda ake kira ta waya. Ina ganin za mu ɗan kewaya kamar yadda aka ji sunan kowa, kuma ɗan gaisuwa mutum ɗaya biyu. Na san shi dai darakta ba halin ya gaida kowa saboda girma, sai dai sako kamar yadda aka saba dai, su mai alfarma sarkin musulmi da sauran dai sarakuna da sauran manyan al'umma. Mu kuma daga mai gaida wai basakwata ce ta ce an mata sata, aka ce to me an kasace mata? Ce kalbi an kasace min, amma ba sa hudun da ya sace mata kalbin nata ba. To daga mai gaida Habiba ta kalbu sai mai gaida kowa dai ya nashi. Da shi dai darakta ya tsaya a manyan mutane. Daga bisani sai mu dawo kuma mu dan je shagulgulan Malam Ramadan, wai Alhaji Ramadan, au watan Ramadan. Faruku, kai ba za ka gyara mun ba, kana tsaye a bayan kyamara sai ka ce mu shaharu Ramadan. Na'am. To mai girma darakta, idan muka dan buɗe fagen gaishe-gaishe a taƙaice, tunda akwai gaisuwar sallah da masu kallo kusan tun bayan idi suna ganin ta, wasu daga cikin ma'aikata sun yi, al'ummar gari daga wajaje daban-daban sun yi, yara sun turo tasu, har ma da wanda suka turo ta shafinmu na WhatsApp kuma aka saka. Darakta, me za a yi in aka ci a ɗan yi jam'in game da haka dai da a ɗan gaida ko da mutum 70 ne a minti 2?
Gaskiya ne, mutum 70 minti 2. To na gaishe da mutum 70 a cikin minti 2.
Da kawo ta ɗan Fulani kenan.
To alhamdulillah, gaskiya mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya nuna mana waɗannan kwanuka masu albarka bayan mun azumci watan Ramadan lafiya. Allah ya karɓa mana ibadun da muka yi a cikin watan Ramadan.
Amin.
Allah kuma ya maimaita mana baɗin baɗaɗa.
Amin.
Da farko saƙon gaisuwa na musamman da barka da sallah ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari.
Na'am.
Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ja kwana.
Amin.
Sannan zan gangara in je Sokoto in gaishe da na
Barin gado wancan shugaba mai barin gado.
Ok,
A sai na zo ƙarshe.
to haka ne. Ka ce za ka gangara ka ce Sokoto birnin Shehu, sun sa maka shubuha. Kun janye magana ku.
Zan gangara a birnin Shehu in gaishe da mai alfarma sarkin musulmi da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya, shi da iyalan shi baki ɗaya da muƙarraban shi da wakilan fadan shi baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Allah kuma ya maimaita mana. Sannan zan gangara in gaishe da sarkin Kano, musamman saboda tashan Africa TV tana garin shi, shi ya rungume ta a matsayin shi na uba na wannan gida, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Zan gangara ne in yi ta Kaduna, zan gaishe da Sarkin Zazzau, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Yayi.
Hakanan zan dire a Kafancan in gaishe da sarkin jama'a Alhaji Dr.
Jama'a.
Muhammad Isa Muhammad, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Zan gangara gefen shi na dama, wato limamin jama'a Alhaji Kabir Kasim, da fatan ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. To kaga idan aka yi haka sai mutum ya zo ya zauna ya huta. Idan za a huta kuma sai a huta a cikin gida.
Gaskiya ne.
Zan jinjina in gaishe da mahaifiyata da fatan ta yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya ƙara mata lafiya, Allah kuma ya ja kwana.
Amin. Amin.
Hakanan zan gaishe da kakata Hajiya Fati, da fatan ta sallah lafiya cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ja kwana. Kullum idan je wajenta sai in ce mata saura shekara 50, shekaranta yanzu kusan 90 da wani abu.
Wai wai wai.
Na ce mata saura miki shekara, ce wallahi baka isa ba, bai zai yi shi.
Allah sarki.
So Allah ya ƙara mata lafiya, Allah kuma ya sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Ina gaida gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Da zaɓa. Ok, to shi kenan.
To ai shikenan haka, yayi ya a ya wadatar haka, a ya wadatar wallahi haka ma yayi a shikenan.
A'a, a'a, ci gaba dai. In fa. To shi ke, zan sake dawowa.
Ai kaga ko da za mu zo sallar layya an rantsar kowa.
A'a, to ai yanzu na je gida, bari in dawo office mana.
To shikenan, to yayi.
Zan dawo office, ai zan dawo office yanzu.
Na'am. To shikenan.
Yanzu na dawo Kano.
To ai da ta yanzu sunnar da ka ba da da mutum, to shikenan da kai ka saki ba a tafi ba kaidi
Ha, kai haƙuri na. Da shi
mudu lakon ake cewa ko mudu na Office, na'am.
yanzu zan dawo office. Yawwa, zan gaishe da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da fatan ya sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma yanzu zan gaisuwa.
Na'am, to.
Eh, insha Allah. Zan jinjina Da gaisuwa ta musamman ga manya-manyan malumanmu da suka kasance da mu a cikin watan Ramadan, da wanda ma ba su kasance da mu a cikin watan Ramadan ba, wanda suke ba da gudunmawa a ƙasar mu baki ɗaya da kuma a tashar Africa TV. Allah ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Suna da yawa, ba zan iya ambatan su baki ɗaya ba, amma dole in ambaci mai gayya mai aiki, kakanmu kuma babanmu, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdullah Abdullah, da fatan ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, da kuma mai masaukin baƙi, Dr.
Duk ya ɗan
Bashir Aliyu, Imam Al-Furqan, Allah ya sa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. So zan baka abin magana yanzu, daga bayan zuwan ɗaura insha Allah ta'ala.
To ina ganin duba da yanayin yadda lokaci yake ja, ina ganin ma Rabi'u kai ne babban abokin shawara a irin nan, mutum nawa nawa ya kamata a dinga gaisarwa ne?
Sha bakwai bakwai.
Eh? Tara tara, in aka cire tara kuma a cikin tara. Ya laɗi wajen addu'o'i ne ko? Eh, 129. To in muka je wajen ɗan uwa Malam Muhammad Kabir, gaisuwa a taƙaice kuma sai mu dawo yanayin aiki.
To bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, ina mana barka da sallah ga baki ɗayan mu. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana ya kuma karɓa ibadunmu, ya sa abin da muka aiwatar a cikin watan azumi mu ci gaba da yin shi har bayan wannan wata mai ɗimbin albarka. Ina gaishe da mahaifina, Allah ta'ala ya ƙara mashi lafiya, sannan ina gaishe da 'yan uwana ga baki ɗayansu na jini, sannan ina gaishe da matana guda biyu da kuma 'ya'yana. Ina gaishe da wadda ɗiyata Salma da kuma Najma da ɗan ƙaramin yaro na sunan shi Muhammad, Allah ya musu albarka ga baki ɗaya.
Amin.
Sannan ga baki ɗaya al'umman musulmi maza da mata muna muku barka da sallah da fata Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum.
Amin ya rabbal alamin. Alaikum salam. Gaskiya yau kayi maganin akwai wani kanwa uwar gami da Hausa. Shi ƙoƙarin da yake shine ina irin sabbin angwayen nan sai su yi ta gaide da abokan ango, kawayen amarya, sai su manta da amarya. To haka samu wani ma'aikaci ya ji aka mai tawaye, amma ba zan faɗi kowaye ba. Ina jin hutu bai kare bai dawo ofis ya ci gaba da aiki. Saboda ta ce an gaida kowa har da kawayen ta amma ban da ita. To malam kai da ka tashi sai ka haɗa su duka biyu, ka rufe mai baki ko ma waye wannan abin. Malam Usman.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah taimaki maga takarda.
Ba komi Malam Umar, godiya nake.
Akai abun magana kusa da baki a sha labari. A wa. Ta wannan ai a ɗaya.
Bacin bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, yan uwa masu albarka da ke kallon wannan.
Kar a wuce mutum uku.
To ai sai a kaina ka sa ka'ida an ce tara.
To
Da 109 ma kace kuma Rabiu? 199 Malam Umar.
me ya cinye ɗayan?
To shikenan, gaisuwa da jinjina ga al'ummar musulmin Najeriya ga baki ɗaya da Allah subhanahu wataala ya sa muka ga farkon wannan wata mai albarka muka kuma ga ƙarshen sa. Allah Ubangiji ya karɓi dukkan ibadun da muka yi. Sannan shugabannin da aka zaɓa kafin watan azumi, addu'o'in da aka yi musu na alkhairi, Allah Ubangiji ya karɓa mana ga baki ɗaya, ya ba su ikon yin adalci, mu kuma ga baki ɗaya ba mu ikon yi musu biyayya. Zan garzaya zuwa ga lardin Zazzau in fara miƙa saƙon barka da sallah a taƙaice ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki na cikin birni da kuma na karkara, mu da muke da ƙauye a jihar Kaduna, wanda ni ban faɗan sunan ƙauyen mu sai wanda ya sani, amma in mutum ya ce in faɗan mai sunanta sai in ce akwai wani ice da ke fitowa a cikin ruwa, shi ba inda yake fitowa sai a cikin ruwa. To in ka faɗi sunan icen ka faɗi sunan garin mu, ice aka ce ice, yawa to bishiya in ji Malam Rabiu. Yawwa. A'a ba tsiro ba ne Malam Rabiu, sunan garin mu kenan. Unique ne kuma ina ba da kyauta in aka samu wanda ya cinka a nan. Shine barka da sallah na. Sannan sai in miƙo saƙon gaisuwan barka da sallah ga wato ainihin iyali da muke Kaduna gabaki ɗaya. Musamman in fara da mahaifina da dukkan mahaifanmu gabaki ɗaya da 'yan uwa maza da mata, yayi da ƙanne gabaki ɗaya. Sannan sai in dawo wa nawa kenan Malam Umar, kana ƙirga?
97 da 99.
Sai na ƙarshe wanda na san Abba Ali ya ƙosa duk daga shamaki na a gefe, Abu Suhaib.
Ni to bari dai yanzu ka sa sai na faɗi gaskiya. Ka ga matsala aji abincin sallah bayan kyamara ko?
Ina gaishe da maman Suhaib, fatan alheri ya ci gaba da gangarowa ya iso miki a duk inda kike, fata kin yi sallah lafiya da ke da gabaki ɗaya tawaganki.
Ka ga an fara kiran ƙoshi. Gaskiya ko a cire mun miyo ko a ɓoye abincin nan.
Sannan Allah Ubangiji ya raya mana 'ya'yanmu gabaki ɗaya nan, da masu mata biyu da masu ɗaiɗai da masu sabon aure da waɗanda suke square zero. Allah Ubangiji ya albarkace mu gabaki ɗaya, ya ba mu ikon ƙara dukkan shagulgula da bikin wannan ƙaramar sallah lafiya, ya kuma maimaita mana na baɗin baɗaɗa.
Kai Ciyaman Sunusi. Na.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Malam Ammar, Nan gaba a daina aje mana abinci a bayan kyamara in muna shiri, ko dai a bari sai mun gama ci abincin sallah. A sallah a da Allah ka yi haƙuri. Malama misali, kai na san kana da sanin ya kamata.
Allah ta yawa. To ya danganta. Insha Allah.
A'a,
A'a.
mutumin ya san ta goshi so yake biyo ta kaina, to amma yana tsallake ni, ma Rabi'u na nan dahir zai
Yau. An gama, an gama.
To a ina zuwa kai yanzu gaisuwa aka ce ai ba cewa aka yi a waje mutane ba, amma idan a na lura kamar yadda kuke kallo
baje mun shi yi da abin da zai Malam Rabi'u, dai sassauta ka sassauta.
Eh.
wannan ƙanin nawa yana ƙoƙarin ganin cewa sai ya sa an yi sukuwa a kai da, amma zan san yadda zan yi dira a kai shi.
Yawwa, cikin hikima.
'Yan uwa masu albarka, muna muku fatan alkhairi da wannan bukukuwa na sallah da ake ta yi. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa an yi sallah lafiya, kuma muna fatan a gama shagulgula da bukukuwan sallah lafiya. Ibadun da muka yi Allah ya amsa mana, Allah kuma ya biya bukatunmu, ya cika mana dukkanin burukanmu na alkhairi.
Amin.
Zan yi amfani da wannan dama domin miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga mahaifina Alhaji Salih Harun. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa.
Na'am. Amin.
Hakanan kuma zan yi gaisuwa zuwa ga mahaifiyata da kuma wato yayuna maza da mata.
Kaka cinye kosulo. Kaka. Ina sani.
Hakanan kuma zan miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga wato injiniya ne?
A'a. Wani kai ce ba kai ba ne, wani ne ake magana ya jira a ci abinci dare.
To wannan gaisuwar da inconclusive zan ƙarasa.
Gama a shi kenan. A ce to shi kenan in an dawo.
Zan miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga iyalina.
An mun dawo gobe, ai darakta ya ce wannan karan a yi ma abin nan zama biyu shi ma. Da gaske in mun dawo gobe in Allah ya yarda.
To ba to amma ban gaida iyali na ba.
Eh, kaka da mu, kaka kawai miƙa.
Inconclusive ba ta kammalu ba wannan gaisuwa.
Eh, a to eh.
Yawa zan gaida matata da kuma 'ya'yana.
Ya'ya na ƴan uwa ka sa.
Da fatan duk sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Abba gabare shi ɗan kwakur.
'Ya'yan yayuna da
Ɗan kwakur.
Malam Rabi'u ya ce ka jawo aya ba daidai ba. Ka gyara ayan nan da ka jawo.
ina gaida matata da to ina gaida amarya da 'ya'yana da sauran.
Ka gyara amarya. Yawwa.
Ka ba da.
Assalamu alaikum jama'a.
Hakuri shi. Malam Abdullahi. Wa alaikum salam. Malam Abdullahi, da yake ba lokaci da yawa, da na so ka koyar da mu Hausa. Eh, ai malam Allah maka baiwa ta nan.
Ai ka san a wancan shirin ma na yi wa Hausa kwaf ɗaya.
To. A me bambancin shiki da ciki? Shiki da ciki.
Ciki da ciki wannan kuma ɗan ƙarami ne.
Eh, shiki ɗan ƙarami ne, ciki kuma babba.
Kuma babba.
To kai gaisuwarka. Eh, saboda mai kyamara ya ce ya kamata a kulle ne yau haka. Kuma dan fa na yi magana abinci ne kawai shi yasa. Muka yi sa bako zo mana kan.
To assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo, ina wa kowane saboda kasancewa al'ummar da zan gaisa suna da yawa Malam Umar. To amma kuma kuna cewa lokaci bai da yawa. Zan yi a taƙaice.
Faɗi gaskiyar ka na ɗaure.
Zan yi jimla.
Faɗi gaskiyar ka na ɗaure.
Zan faɗe ta a jimlace.
Faɗi gaskiyar ka na ɗaure.
To a sake ni a ban 'yan kayana shine asalin gaskiya.
To shi kenan, to iya abin da za ka yi.
Zan gayyace, zan gayyace ka a podcast sai ka dire.
Sai ka dire awa 2 da rabi.
To shi kenan malam.
Ai podcast na ƙura bayani kenan. Wai.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ga dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya na faɗin duniya da fatan kowa ya yi sallah lafiya kuma Allah ya karɓi ibadun da aka yi. Sannan kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ga dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da malamai da ɗalibai da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Sannan kuma Malam Ambassador, in faɗa ko in wuce?
A'a, ma Rabi'u, faɗa kaɗan.
A comrade dai, comrade.
Eh, ambassador ne yanzu ai.
Faɗa kaɗan ma Rabi'u.
Eh, wai da ɗazu ne da ya je yana cewa wai 'ya'yan shi.
Eh, salamu alaikum.
Wasu eh, to shi kenan.
Ka zo yi.
Darakta ya bele ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shikenan. Shikenan. Shikenan.
Ina yi wa ɗaukacin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam barka da sallah. Sannan ina yi wa mahaifiyata barka da sallah. Sannan ina yi wa Mahaifina barka da sallah, sannan da matata Fatima, sannan da ɗana Ahmad, ina masa barka da sallah.
Da fatan sun sallah cikin ƙoshin lafiya.
Mustapha, Mustapha, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Yawa dan bashi ya kare karkare yawa.
Da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Uwa. A ba labari na ruwanka.
Assalamu alaikum masu kallo.
Allah taimaki producer.
Duba da yanayin lokaci, zan so ni Malam Umar ya iya gaisar da Malam Umar. Duba da yanayin lokaci, na dai so a ce na samu dama da tafi wacce nake da ita yanzu don in iya shigar da kowa da kowa. Ta amma ba zai yiwu ba. Ta amma dai bari in yi 'yan dabaru wataƙila iya shigar da kowa da kowa. To dabara ta farko shi da ina gaida ga baki ɗaya ma'aikatan Africa TV 3. To da fata Allah ya sa a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya, Allah kuma ya maimaita mana masu yawan gaske ko masu albarka. To ina kuma gaishe da dukkanin masu kallon sikirin ɗin Africa TV 3 a yanzu haka. Dukkanin wanda yake tare da Africa TV 3 ina mushi barka da sallah, Allah kuma ya ƙara maimaita mana baki ɗaya. To kuma wato akwai masu kallo da yawa a faɗin duniya da suke kallon mu a wannan lokaci. To kaga na yi 'yan dabarun da na faɗa. To amma duk da haka dai zan koma cikin gida in gaishe da babata, yayata, ƙannena ga baki ɗaya da kuma dukkanin 'yan uwa tun daga kan kakata da 'ya'yanta ga baki ɗaya da maƙota da abokan arziki. To ina wa kowa da kowa barka da sallah, Allah ya maimaita mana. Sai kuma akwai mutanen nake so in gaisar a ƙarshe wanda ba zan manta da su ba, wanda suka ba mu gudunmawa a cikin aikin wasan kwaikwayo mai taken Alhaki da muka kawo muku a wannan azumi mai albarka. To ina gaishe da dukkanin wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan shiri na wasan kwaikwayo wanda sunayensu ba zan iya ambatan su ɗaya bayan ɗaya ba. Amma ina gaishe da gabaki ɗayansu kuma ina musu barka da sallah, kuma tare da za su ci gaba da ba Africa TV 3 gudunmawa a kowane lokaci idan an buƙata. To a ci gaba da sallah lafiya. To zan iya ɗaukan guda ɗaya tunda akwai lokaci. To za mu gaishe da shi jagoran da ya fi kowa, ko in ce wanda ya jagoranci shirin ya fi kowa fitowa, wato wanda aka fi kira, wanda aka fi sani da Baba Ɗan Audu. Amma sunan shi ina ga Alhaji Rabi'u Rikadawa. To ina mashi barka da sallah da shi da zuriyar shi baki ɗaya. Allah kuma maimaita mana.
Amin ya rabbal alamina. To bari mu dora kuma daga nan har yanzu. Allah taimaki General Production Manager.
30 seconds.
Eh, yawa.
Sakan 30.
Sakan 30.
Sakan 30. Mai podcast za ka ba sakan 30.
Minti 10.
Barka ya ɓata ka.
Minti.
Barka ya ɓata ka awa 2:30 awa 3.
Irin shi ne ake cewa minti 10, ya ce minti 10 ya mai kaɗan.
Ka san shirin shi Malam Habibu shirin ƙura gudu kenan. Gudu ka sai ya ƙure ka.
Wallahi ko kai tsaya ko ka
Ko ka gudu ba.
Wata rana kamata ka kamo Malam Habibu ka riƙe shi a ciwon ya gane warante awa ɗaya ne.
Kai yan uwa masu kallo yanzu haka da kuma sauraro, ina muku barka da sallah duk inda kuke a faɗin duniyan nan. A matakin farko dai zan ce ina yi ma dukkan 'yan uwa masu kallon wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma masu kallon shirin podcast Rumfar Africa. Ina yi ma iyayena barka da sallah, mahaifiyata da mahaifina, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan kuma ina yi ma family in magawata dukkansu gaba ɗaya barka da sallah duk inda suke a faɗin duniyan nan. Sannan nakan haɗa da malamai na su ma a duk inda suke a faɗin duniyan nan ina musu barka da sallah. Ina yi ma abokan aiki na Africa TV 3 dukkansu gaba ɗaya barka da sallah. Sai kuma 'yan uwa, abokai da aminan arziki su ma a duk inda suke a faɗin duniyan nan duk ina musu barka da sallah. Sannan kuma in aka zo ɓangaren ƙasashe da sauran, saboda ba za mu iya faɗin sunaye ba gaskiya saboda yawan jama'a da sauransu. Ina yi ma 'yan uwa a nan Najeriya barka da sallah, Niger gaba ɗaya barka da sallah, Ghana gaba ɗaya muna musu barka da sallah, Cameroon gaba ɗaya ina musu barka da sallah, Benin gaba ɗaya ina muku barka da sallah, Togo gaba ɗaya ina muku barka da sallah, Ivory Coast gaba ɗaya ina muku barka da sallah da sauran.
To.
Podcast ko kake yi.
Da fatan dukkanin wayannan ƙasashe da ake kallon mu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Afirka ta yamma
Libya ta dawo wa. Libya ta dawo.
Na ga kai bakwai. To ci gaba.
Ani zan dawo in yi shugabannin ƙasashen da ya faɗa duka. Ni ma duk musu barka da sallah. Na malam, Libya ta dawo.
Libya. Yani to sun abun nan.
Sai a tsaya iya nan. A Sidratul.
Shikenan, shikenan. Ina ganin malam da bani barin baka za mu sake dawo insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu kallo da saurare, ina muku barka da sallah gaba ɗaya. Kuma ina wa ma'aikatan Africa TV gaba ɗaya barka da sallah. Ina ma ɗan uwana na jini gaba ɗaya barka da sallah, waɗanda suke iyaye, ƙanne, 'ya'ya da sauransu, duk ina musu barka da sallah. Ina yi wa mahaifiyata Hajiya Hadiza Shehu ɗan Sarkin Dare barka da sallah, kuma ina fatan Allah ya ƙara mata shekaru masu albarka, ya ƙara mata lafiya. Sannan akwai matar mahaifina Hajiya Ruqayya, wadda muke kira da Baba, ita ma ina mata barka da sallah, ina fatan Allah ya bata lafiya, ya ƙara mata shekaru masu albarka. Sannan ina yi wa abokin mahaifina Alhaji Mustapha Bulasa da ɗan uwansa Alhaji Ahmad Bulasa da ƙanin mahaifiyata Injiniya Ibrahim Shehu da yayana Alhaji Suleiman Aminu da matata da 'ya'yana Maryam, Khadija da Hafsa da Sa'adiya da kuma Lubabatu.
Matata fa ce, ba mata na.
To
A tun
Subhanallah. Mu je gaba.
So
Da fatan duka sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Duka sun yi sallah lafiya, waɗanda suke da mata biyu duka ina musu fatan Allah ya sa su ƙara, mu masu ɗaya ɗaya
Yawwa.
Sallah da
Allah ya sa mu ƙara biyu mu zo daidai da su.
In ba.
Ana jin gaba.
Eh, sosai kuwa.
A kashe kyamarar nan ba.
Amma kada ku sa wannan wurin ko?
Yawa, fara Faruku.
Saboda tsaro.
Jama'a, da Allah ya haƙuri. Ina gaida iyalaina. Gaskiya. Duk da za a fallasa ni, a za a fallasa ni, amma bana ɗaukar ta fallasa.
Ka zo aka dawo ka gyara. Yayi.
Shi ne kashe kai ƙasashe ka manta, amma ai wannan yana nufin cewa kai humul umma kamar da Malam Habib ka damu da abin da ya damu jama'a. Iyalina, matata da ‘'ya'yana Zakiya, Habib, ɗan biyu, Yazid da Ziyad da Malam Abubakar da aka fi sani da Abba.
Da
Muna muku barka da sallah.
Fatan sun yi sallah lafiya.
Gaskiya ne, kai yayi mi ara koma baya. A wani tirse ce mi ara koma baya. Da ya tafi sai dawo baya.
Gaskiya ne.
Ga kuma tsoro.
Gaskiya ne.
Ana yin gaisuwa kuma ana yin da tsoro tsoro. Ana
Shi ma da na ba malami wa tala ɗin kai, shi ma da yanzu gaisuwa biyu zai yi, amma haka nan za a yi ta ɗaɗɗaya.
Ɗaya tukun.
Eh, ai.
Saboda na ga masu tsoron suna da yawa.
Akarama kalla. Akarama kalla.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na faɗi duk abin da suka faɗa, na tsaya.
To.
Gaisuwa, irin gaisuwar da darakta yi, irin gaisuwar da mataimakin darakta, irin gaisuwar da Ban Zakariya yi.
Ta Malam Kabiru ka faɗi tashi?
Eh, tasa.
Ta Malam Kabiru.
Na ɗan manta tasa, amma dai irin tasa dai.
Irin tasa? To sai a faɗa mana ɗaya a wani gari take saboda.
A ba irin wannan ba.
A to shikenan, to a wuce, a wuce, a wuce.
Saboda haka ina wa kowa barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya kuma za a ci gaba da shagulgula, amma dai na miƙa gaisuwa ta musamman ga ma'abota shirin Waratil. Ina musu gaisuwa ta musamman, Allah ya sa a yi sallah lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Umar Muhammad Tahir. Ina maɗaukacin musulman duniya fatan da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Ina ma ɗaukacin ma'aikatan Afirka TV 3 da fatan sun yi sallah lafiya tun daga kan darakta Habib Tijjani Tahir har ƙasa. Sannan ina gaida mahaifina, ina gaida mahaifiyana, ina gaida Ɗaukacin familin mu, matana, sannan ina gaida matana, ina gaida ƴaƴana, Matata, ina gaida matata, my beautiful queen, ina gaishe ta, sannan ina gaida ƴan uwan musulmi gaba ɗaya.
Matata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Ok, gaskiya ne.
Gaskiya na ga dole dole ai sosai sosai. Ah, kai ma Najib.
Na malam.
Ma Najib, kai sanyi.
Gaskiya ne.
Matsalar zama kusa da goro kenan.
Kaga yanzu zan yi booster din shi malam.
Ya to shi alhamdulillah, to bismillah. Ko kai fa? Ko kai fa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A sunana Najib Ibrahim Gabari. A zan yi amfani da wannan dama na gaishe da daukacin al'ummar musulmin duniya ne musu murnar barka da sallah. Da farko dai zan fara da 'yan uwa abokan aiki, wato ma'aikatan Afirka TV 3. Ina musu barka da sallah da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan na biyu zan gaishe da mahaifina, wato Alkali Ibrahim Gabari, da abokanansa da 'yan uwansa baki ɗaya. Sannan zan gaishe da mahaifana Hajiya Halima da Hajiya Khadija. Sannan kuma ina gaishe da ƙannaina da kuma yayyena da abokanaina tun daga na karatu da kuma na gida wanda muke faɗi tashin rayuwa. A ƙarshe kuma ba zan yi tuya na manta da albasa ba, zan gaishe da amarya wato
Allah ta ango. Da fatan ta yi sallah.
Yawa, eh.
Ma ke biya ce amin. To jama'a. To kai ma wanda za ka gaishe ku.
Assalamu alaikum.
Ok, haka ne kuwa. Wani zai gaida yayi sai a wuce wajen.
Da farko dai kan aje ko ina.
Yawa.
Ina miƙa saƙon gaisuwa. Assalamu alaikum. Da farko ina miƙa saƙon barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya da fatan duk sun yi sallah lafiya. Sannan ina miƙa saƙon barka da sallah ga iyaye, 'yan uwa da abokanan arziki. A su ma da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan zan miƙa saƙon barka da sallah ga 'yan uwa abokanan aiki da muke gabatar da ayyuka tare da su a wannan tasha ta Africa TV 3 da fatan dukkansu sun yi sallah lafiya. Sannan zan miƙa saƙon barka da sallah ga Malam Usman Limamin Canji. Insha Allah shi ma da fatan ya yi sallah lafiya a ba su haif kuma baban 'yan biyu. Allah ya ƙara ba lafiya. Sannan zan miƙa saƙon barka da sallah ga mai girma a shugaban wannan tasha ta Africa TV 3 a Dr. Habib da fatan ya yi sallah lafiya ga sauran ma'aikatan mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ayi taliki. Sunusi ayi comment. To Hajji Abai da suka yi gaisuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu Africa TV 3, muna muku barka da sallah da fatan kun yi sallah lafiya. Da farko dai zan fara gaida mahaifina Ishaq Yunus Muhammad Almadani. Sheikh Ishaq Yunus Muhammad Almadani, da fatan ya yi sallah lafiya kuma Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin.
Kuma ina gaida mahaifiyata Hajiya Khadija Ahmad Musa, kuma da fatan ta yi sallah lafiya da sauran mahaifa. Me jam'in mahaifa?
Da sauran iyayena.
Da sauran iyayena mata guda biyu da kan Umm Kulthum da Hajiya Sa'adatu, duka da fatan sun yi lafiya lafiya, sun yi sallah lafiya. Malam Mark. Sannan ina gaida abokanai na, abokanan karatu wanda muka yi karatu su Yarmouk, Markaz, Sudan International University, University of Medical Science and Technology, duka sauran makarantu, Poly, Kaduna Polytechnic, duka na gaida iyaye. Wai su ban wai?
A yana tafiya, yana hanya zai zo. To
Ina gaida kannena tun daga kan Yasir Aguero har zuwa kan Nihla. Sannan Dr. Dal Afwan, a wannan azumin da aka yi na addu'o'i da yawa. So sai na zo ina sallah, sai na ga wani hoto ya faɗo daga cikin ajuna. So zaka iya addu'a, misali ka ce kana ma das future wife.
Za a kai shi filin fatawa. Filin fatawa bayan Ramadan.
Ina gaida family na biyu, which is Alhaji Muhammad Nura Makwalla. Sannan ina gaida matata, sannan ina gaida ƴata, Ubangiji Allah ya mata albarka.
Amin.
Gaji wasu abu ya ce juma'a nan baka ci shinkafa ba ko kowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina mika saƙon barka daga sallah ga ɗaukakin al'ummar musulmi
Allah ya taimaki ango.
gaba ɗaya, musamman wanda suke tare da mu a Bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta.
Kwarai da gaske.
An yi sallah lafiya. Sannan kuma zan miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga mahaifiyata Hajiya Habiba Usman, fatan ta yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadun da muka yi. Sannan zan miƙa saƙon barka daga sallah ga 'yan uwana baki ɗaya, maza da mata da iyalansu, fatan duk sun yi sallah lafiya. Sannan kuma zan ƙara yin amfani da wannan dama domin miƙa saƙon gaisuwa ga iyalina, matata. Allah Ubangiji ya ƙara mata lafiya da tsawon kwana ya kuma sa ta Aljannatul Firdaus.
Amin.
Fatan ta yi sallah lafiya.
Sabon bango. To, Malam ba ka gama?
A'a.
To karasa.
Malam Usman zan tuna.
A to ai Usman ne ya ce in yi adalci. Gaba ɗaya darakta kaɗai na katse ma. Kowa kowa yana gaishe gaishe, darakta kaɗai na katse ma nashi. To ina son Malam Usman ya ce min yi adalci, zan dawo in ba darakta dama ya karasa, amma kai ma sai ka dire. To dire.
Kenan. Sannan Zan miƙa
Na daina katse ma kowa tun ɗazu. Ka diye, ka diye.
Malam Usman, in miƙa saƙon gaisuwa gare ka saboda tun ɗazu kallo na kake.
Ba ka yake kallo ba, kulolin gefen, kulolin abincin gefen ka yake kallo.
Zai gaishe ni ne saboda yana buƙatan amarya in Allah ya kawo rabo, Suhaib yake son ya sa, sai yayi dai gasa da ni.
A dan ma irin naka za sa.
Shi Suhaib yake so.
To mun ba shi izini.
Ina miƙa saƙon gaisuwa gare ka Malam Usman. Sannan kuma ɗaya daga cikin mukamanka na manta baka faɗa ba.
Yau to ka faɗa a cika.
Babban kujera ce da kai.
Me zama a
Bayan maga
maga takarda.
Bayan maga takarda akwai kuma ma'ajin kuɗi. Malam Umar zai ƙarasa sauran.
Saboda tsaro fa.
Ƙarasa faɗa ne. To gaji ana faɗa ta bayan fage.
To a jama'a masu kallo, abu na ƙarshe, darakta ya haƙuri, ɗazu na katse ka sai Malam Usman mun nasiha, sai ni daina katse kowa, har da Malam Magawata da ya gaida mutum 3,400,000, ƙabilu 712, a jihohi 240 da dai sauransu. Tun in ka haɗa ƙasa.
Shi ma Magawata, abin nan gabari ya ce ba zai cuya mata da albasa ba. Shi Magawata juya ya mata na mai.
Soye gashi gashi. To na ce kai ba ɗazu na katse kana san baka dire ba.
Ana gashin.
Sai kuma a dawo a soya.
Sai ka zo ka kuma ka soya ko kuma ka ƙara da mai. Kaga sai abin ya ƙara da
Kamar irin su fried rice, fried rice, fried
Sosai.
Yawa.
Kuma irin wannan ma ya fi lafiya.
Yawa, to ka gani, to ka gani. To da kai ka
Tun daga lokaci ya yi yi karanci a gurguje, ina gaida kamar na faɗa mahaifiyata da 'yan uwanta, ƙanninta da ƙannin mahaifina, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Hakanan zan gaida iyalaina. Fara na nufin wasu ce Wasu ce zan gaishe da matana.
Ko da shi mi ara ce, mi ara ce.
A ni zan gaishe da matana.
Eh, jam'i, eh, gaskiya ne, jam'i, jam'i.
Kana da magana?
Mi ara.
A'a, na ce
Mi ara.
Ba shi da magana yi. To kana rana ne.
Wato-
Zan gaishe da iyalaina.
Yawa.
Zan gaida iyalaina. Matana duka biyu.
Da fatan da
To kai gaishe da biyu mana. Kai gaishe da rabi.
Ni na ma addu'a ƙara ɗaya ko uku.
Na?
Addu'a ta.
Ana ɗauka ne? Ina gaida iyalaina da ƴaƴana da fatan sun yi sallah cikin Ahlam, Ammar, Hamad, sai waye ma?
Cikin ƙoshin lafiya. Na'am. Farhan.
Za saki fara da farko. Ahlam, Ammar, Farhan, Hamad, sai Bassam.
Yawa. Sun fito duka.
Fatan sun yi sallah lafiya.
Sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Allah kuma ya maimaita mana baɗin baɗaɗa. Ina gaishe da sirkaina, na gaishe da Alhaji Ismail Barau Mai Goro
Da fatan dai.
Mahaifiyan iyalina da dukkan ɗan uwa baki ɗaya, da fatan kowa ya sallah cikin ƙoshin lafiya.
Ƙoshin lafiya.
Hakanan zan rufe.
Au to da zan tare ka, amma na daina tare ka tun.
Zan rufe da gaisuwa da jinjina ta musamman ga waɗannan fuskoki masu albarka. Masu kallo, ku taya ni taya waɗannan 'yan uwa barka da sallah, ku taya ni jinjina musu, ku taya ni musu addu'a, ku taya ni musu.
Musu fatan alkhairi a koda yaushe. Hakika duk ƙoƙarin da kuke gani a wannan tashan da su ake yi, faɗi tashi ba dare ba rana, tun daga safe wani lokaci har 12n dare ana gwagwarmaya domin ganin waɗannan shirye-shirye masu tara albarka sun zo gare ku. Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya albarkace su, ya albarkaci iyalansu, ya albarkaci dukiyoyinsu, ya ƙara mana baki ɗaya hazaka. Allah kuma kada ya samu gajiya, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka. Ku kuma masu kallon mu, muna alfahari da ku. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya haɗa mu baki ɗaya a ladan. Muna jin daɗi da kuke kasancewa tare da mu, shawarwari, bibiyan mu, kirkira a cikin shirye-shiryen mu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci tsakanin mu da ku, Allah kuma ya albarkaci wannan ƙasashe namu, Allah kuma ya sa mu gama lafiya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Abinda za mu rufe da shi, Malam Faruku sake nuno Sunusi da kyau. Na so in faɗa wa masu kallo ba shi kaɗai ba ne, shi ma Malam Faruku na bayan kyamara dan ba suna jam'iyya ɗaya. Ai wai dai
Na bayan kyamara su ma
Eh, ba su yi gaisuwa ba, amma ina ganin in aka zo sai a nuno su, sai su yi tasu. Abinda kawai na so in ce, an ce a nan zaman duka mutum ɗaya ne goro, to ba shi kaɗai. Eh, yau sauran suna bayan kyamara. Yau to shikenan ai. To wassalamu alaikum, wassalamu alaikum wa ila liqa, wa ila liqa.
A manta ba gaishe da shi ba.
Malam Amar, fito.
A nuna shi a can ɗin kawai.
Eh, Malam Mus'ab.
Akwai kyamara ɗaya sai ka ɗauke ka.
Eh, diddi. To shikenan. To shikenan, to yayi. To ƴan uwa masu kallo, abin da Bahaushe yake cewa laifin daɗi karewa, ba haka muka karasar da shirye-shiryen mu na sallah ba. Akwai sauran shirye-shirye masu nishaɗantarwa da ma ban ƙaye da ma ban dariya. Za kuma ku sha mamaki sosai idan kuka ga wasu shirye-shiryen. Damar rayuwa sai ana taɓa kiɗi taɓa karatu, kuma haka bukukuwan sallah suka gada. A madadin dukkanin waɗannan da kuke ganin fuskokinsu da ma na bayan kyamara da ba su fitowa, amma dai za su fito a wani shirin, da dukkanin masu ba da gudunmawa, muke cewa ku ci gaba da shan bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sallah malamai, an yi sallah lafiya.